Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na masana'antar Kannywood wanda yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka mai suna YMY TV. To kamar yadda Hausawa suka ce waiwaye adon tafiya, a wannan lokaci za mu kawo muku tarihin shahararren jarumin nan wanda aka taɓa yi a masana'antar ta Kannywood, wato marigayi Ahmad S. Nuhu. To amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, muna roƙon ka da ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora, sannan kuma ka danna alamar like a wannan bidiyo. An haifi marigayi Ahmad S. Nuhu a ranar 15 ga watan Fabrairu a shekarar 1976 a garin Jos. Ya fara karatunsa na firamare daga shekara ta 1981, inda kuma ya kammala a shekara ta 1987. Daga nan kuma ya zarce sakandaren maza da ke Jinkiri daga shekara ta 1988 zuwa shekarar 1994. Jarumi Ahmad S. Nuhu bayan ya kammala karatunsa na sakandare sai ya fara aikin gwamnati. Bayan ya fara aikin gwamnati, daga baya sai ya shigo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta sanadin kawunsa, wato jarumi Ali Nuhu. Sunan mahaifin jarumi marigayi Ahmad S. Nuhu Malam Abubakar Sadiq, wanda kuma ya kasance malami ne, inda mahaifiyarsa mai suna Hajiya Hajara ta kasance 'yar kasuwa. Bayan jarumin ya shiga masana'antar ta Kannywood ba da jimawa ba, tauraruwarsa ta fara haskawa a shekara ta 1999, inda ya fito a fim ɗin Dijangala, wanda babban darakta marigayi Tijjani Ibrahim ya bada umarni, wanda yake na kamfanin Sarauniya Fim. Sannan kuma shine jarumin da ya fito a fim ɗin Linzami da Wuta, sai kuma fim ɗin Almustapha da kuma Akasi. Sauran fina-finan kuma da ya fito a ciki su ne kamar Mujadala, Ukuba, Tawakkali Sarmada, sai kuma Nazari, Kusufi, Soyayya, Sansani da kuma Guda da dai sauransu. Jarumi Ahmad S. Nuhu ya rasu a ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2007 a sanadiyar haɗarin mota da ya haɗu da shi. Muna fata Allah ya ji kansa ya yi masa rahama.
Kulli nafsin za'iqatil mauti, duk mai rai za ya zama mace.